Ana dai wata ga wata, matasan gari da kuma 'yan bindiga gaba ɗayansu hankalinsu ya tashi akan wani furuci da kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla yi. Haka zalika wasu mazauna yankin sun ce cewa tabbas da gaske ne dai kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya zubar da makaman nasa, domin har zuwa gona yana iya haɗuwa da mutane kuma baya musu komai, kuma kazalika ana iya zuwa garin Shinkafi a ci kasuwar Shinkafi ba tare da wata matsala ba. Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama ta domin ku ji irin yadda wasu mazauna yankin jihar Zamfara suka bayyana yadda suke mu'amala da kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji da kuma rashin nuna jin daɗin su akan wani tarwatsa sansanin ɗan bindiga da sojojin Najeriya suka yi da kuma kashe wasu manya-manyan kwamandojin kasuwar goma ɗan bindigan Bello Turji Kacalla. Da dai muna ɗauke da wasu bidiyoyi da dama. Ya sa masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon bidiyon da za mu sako muku su har ƙarshe. Tabbas abin zai matuƙar baku mamaki, musamman ma kan irin kalaman kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla akan cewa a shirye yake matuƙar gwamnatin Najeriya tana so a yi sulhu, to fa ya shirya yin sulhu da gwamnati. Idan kuma ta ce yaƙi take buƙata, to fa ya shirya yin yaƙi da gwamnatin Najeriya fiye da ya a baya. Kuma Turjin ya ƙara bayyana akan cewa gwamnatin Najeriya tana gagarumin samun kuɗaɗen shiga a harkar ta'addancin da suke yi, kuma tabbas lamarin ta'addanci akwai hannun wasu 'yan siyasa a ciki. A sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan rahoton har ƙarshe, ku ji irin furtukan da muka tattaro muku daga jihar ta Zamfara da kuma kalaman wasu manyan duk dai akan matsalan taɓarɓarewar tsaro. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan chat tamu, muna so da ku danna mana subscribe da ƙararrawan sanarwa kamar haka. Rahotannin har yanzu dai al'ummar wasu yankunan jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya suna ci gaba da nuna fargabansu dangane da yiwuwar sake taɓarɓarewar matsalolin tsaro tun bayan har-haren da sojoji suka kai wa dabar kasuwar goma ɗan fashin daji wato Bello Turji. Galibin mazauna jihar, musamman yankin arewacin, na cewa tun bayan har-haren sojoji lamuran tsaro suka sake rincaɓe musu, musamman akan titin Shinkafi bayan har-haren ramuwa da yaran Bello Turji suka kai. A ƙarshen makon da ya gabata ne jirgin saman sojojin Najeriya ya kai wasu jerin har-hare kan sansanin Bello Turji da ke cikin daji. Har rahotanni ke cewa an kashe wasu yaran kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji da dama. Shi kuma yayin da kasuwar goma ɗan bindigan Bello Turjin ya fito akan cewa tabbas gwamnatin Najeriya ne ma take ta ƙara cin amanansa, tunda dai an yi sulhu kuma sun zubar da makaman nasu, sun daina kai farmake-farmake, amma su kuma yanzu rundunar soji sun kawo musu hari, domin tabbas wannan har-haren da aka kawo musu an yi ne a ci gaba da tunzura su, su kuma su ci gaba ɗaukan makamai suna kashe mutanen da ba su ba su gani ba. An ce ɗan fashin ya sha da ƙyar, kuma tun bayan wannan harin ake zargin yaransa da kai harin huce haushi kan matafiya a masarautar Moriki da kuma waɗanda ake tarewa a titin Ƙauren Namoda zuwa garin na Shinkafi. Sai dai kuma ɗan madamin Shinkafi wanda ya kira da suna Alhaji Aliyu Moyi ya shaida wa gidan jaridar BBC cewa a gabar da ake yanzu ba sa buƙatar a yi fito na fito da kasuwar goma ɗan fashin dajin Bello Turji. Ya ce sojoji sun gama nasu sun tafi, an bar matafiya da masu bin hanyar cikin wahala da kuma tashin hankali game da fargaba da kuma ɗaɗɗar, saboda sojoji idan suka zo suka yi abin da za su yi tafiya suke yi, su kuma 'yan bindigan sai su ce za su huce irin har-haren da sojoji suka kai musu akan al'umma, musamman ma matafiya da kuma mazauna ƙauyuka waɗanda ba su da masu tsaron su sai dai Allah. Sannan ya ce yanzu hanyar Shinkafi zuwa Gusau ta zama bala'i a gare su, gashi muna fama da fargaba, ba lalle a ci kasuwar Shinkafi ba saboda kowa na tsoro, gona ma mutane na tunanin ba lallai su koma gonakinsu su yi girbi sakamakon irin yadda yaran Bello Turji suka fara kai har-hare, musamman a wannan harin da rundunar sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka zazzaga yayin lokacin da ake gudanar da shagulgulan biki a gidan kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla. Aliyu Moyi ya ce kafin wannan lokaci da aka yi sulhu da ɗan fashin dajin suna cikin kwanciyar hankali saboda 'yan bindiga sun daina taɓa su ko da kuwa sun haɗu ne a gonaki. Kamar yadda Aliyu Moyi ya bayyana akan cewa 'yan bindiga ba sa musu komai, ko da kuwa 'yan bindigan sun zo cikin gonakin mutane sai dai a gaisa a yi musabaka da ƙashi a ɗanyen wasu zantuka a wuce. A cewarsa suna ta mu'amala har da shi karan kansa kasuwar goma ɗan bindigan Turji ana haɗuwa da shi, baya taɓa mutane balle ma ya tsorata al'umma. Sai dai akwai waɗanda a ra'ayinsu ya sha bamban da wannan, Inda shi ma wani da BBC ta zanta da shi ke cewa ai ba a tuba da makami a hannu, kamar da ya bayyana wa gidan jaridar BBC Hausa akan cewa duk malukin da ya ce ya tuba kamata fa ya ajiye makamansa. Mutumin da ya buƙaci a sakaye sunansa, to dai ya buƙaci a ɓoye sunansa saboda kar a bayyana sunansa saboda halin tsaro. Ya ce har yanzu Bello Turji na kwashe mutane da kuma tilasta masu yin noma da ƙarfi babu abinci. Wato dai har yanzu Turji yana tilastawa mutane sannan kuma ya sa su yin noma gami da hana su abin da za su ci. Kuma idan ɗan bindiga ya ƙi ɓarayin daji da ya fi ƙarfi shine ya ƙwace duk abin da ke hannunsu. Idan ya ƙwace kayayyaki a daji, me yasa baya kai wa gwamnati ta nema musu kaya ta ba su? Kawai dai ya ce ya tuba ne saboda ya more tarin dukiya da ya a wannan harkar fashi da ya samu, ya tara maƙudan kuɗaɗe da kuma maƙudan dukiya, shi yasa dai baya so gwamnatin Najeriya da kuma rundunar soji su ci gaba da addabarsa, shi yasa ya ce ya tuba ya zubar da makaman nasa domin ya ci gaba da cin dukiyar da ya tara cikin jin daɗi da kuma kwanciyar hankali. Sai dai shi mutumin ya bayyana a nashi irin nashi ra'ayoyin, ya ce dai baya goyon bayan a sulhu, yana goyon bayan rundunar gwamnatin Najeriya ci gaba da ƙoƙari. Tabbas akwai sarƙaƙiya cikin tuban Turji, amma masana irin su Abdullahi Yalwa na cewa sulhu da irin waɗannan mutane tabbas akwai sarƙaƙiya da kuma tashin hankali game da jefa dubbannin al'umma cikin fargaba. Ya ce saboda kana iya sulhu kuma su ba da mamaki gaba ɗaya. Sama da shekara 10 jihar ta Zamfara tana fama da hararen 'yan fashin daji da ya haddasa asarar rayuka da kuma ɗimbin dukiya. Kuma tun daga wannan lokaci ana samun gwamnatoci daban-daban da ke yakar matsalar da har yanzu aka gagara kawo ƙarshen ta. Ta ya za a ce cewa za a yi sulhu mutanen da sun jima suna kashe tarin al'umma kuma kasalika suna zina game da yau 'ya'yan mutane fyaɗe, sun kashe dubbannin al'umma tare da ƙona tarin dukiyoyi da kuma ƙwace dukiyoyi da kuma sanya al'umma haraji da yin abubuwan da suka ga dama tamkar su ne gwamnati, sai kuma yanzu su ce cewa sun tuba. To idan 'yan bindigan aka ce gwamnatin Najeriya ta yafe musu irin wannan ta'addancin da suka aikata wa al'umma, su kuma al'umman da aka zalunta da kuma waɗanda aka cuta, waye zai biya su haƙoƙi da kuma diyoyin irin ta'asan da aka musu? Haka zalika sai dai kuma daga bisani wasu sun ƙara bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa tun da an ɗauki kusan shekaru 10 ana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro a jihar ta Zamfara, kuma kazalika an gagara shawo kan matsalar tsaro da kuma kawo ƙarshen kashe al'umma da ake gami da ɗauki ba daɗi da kuma sace mutane. Wasu fa gani suke kawai kamata yi tun da Bello Turji da kansa ya ce cewa ya tuba kuma ya zubar da makaman nasa, ma'ana dai tun da ya tuba kuma mutanen wasu yankuna sun bayyana kan cewa tabbas Turjin baya ya daina kai musu farmaki, domin wasu lokuta ma suna haɗuwa a hanya da kuma gonaki, sannan haka zalika ana iya bin hanyar Shinkafi zuwa Ƙauren Namoda ba tare da wani tashin hankali ba. Kamata ya kawai a amshi sulhun, domin matuƙar aka ce ba za a amshi sulhun ba, su maharan za su ci gaba ne da kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, gami da ɗauki ba daɗi tare da kashe al'umma, musamman ma mazauna yankuna da kuma manoma masu neman na abinci da kuma abubuwan da za su sa a baki. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin ya dace a yi sulhu da 'yan bindiga ko kuma kawai a ci gaba da barin wuta har Allah ya sa a kawo ƙarshen su? Duk da dai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san lokacin da za a kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya. A sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shi dai kasuwar goma ɗan bindiga ya ba gwamnatin Najeriya zaɓi biyu: ko a zo a zauna a yi sulhu, a shirye suke, ko kuma a ci gaba da barin wuta, sun shirya yin barin wuta da gwamnati fiye da yadda suka yi a baya. Wannan dai su ne kalaman da kasuwar goma ɗan bindiga ya yi a fusace a daidai lokacin da aka yi masa farmaki lokacin da suke gudanar da shagulgulan biki a gidan nasa.